إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu na Ar-Rahiq al-Maktum. Ar-Rahiq al-Maktum bincike ne da aka yi akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin majalisar haɗin kan malamai ta duniya, Rabitatul Alimul Islami, wanda ya rubuta wannan littafi Al-Mubarak Furi ya zama shine ya lashe gasar da aka sanya na rubuta littafin sira, wanda kuma sakamakon haka malaman da suka yi bitar littattafan da aka gabatar suka amince a buga wannan littafi nasa a yada shi a duniya a matsayin littafi wanda ya kawo sira Annabi alaihi salatu wasalam a taƙaice. To za mu tashi darasi na 41 yau, kuma muna 2 ga watan 1 2022, wanda kuma a tarihinmu na musulunci yau muna nawa ne yau? 28 ko da tara? 29 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443. Za mu tashi inda Mala ya ce gazwatu Buhran. Gazwatu Buhran, mun can an ce gazuwa shine yaƙin da Annabi ya je alaihi salatu wassalam. In an ce sariya kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wakilci. To gazwatu Buhran wa hiya dauriyatu qitalin kabira. Mala ya ce wani atisaye ne mai girma wanda aka yi. Qiwamuha salasu mi'ati Muqatil, wato yawan sojojin da suka fita yaƙin sun kai mutum 300. Qada har Rasul sallallahu alaihi wasallama fi shahr Rabi'il Akhir. Annabi alaihi salatu wasalam shine ya jagoranci wannan yaƙi da kansa a cikin wata Rabi'ul Awwal cikin shekara ta uku, wato an shiga shekara ta uku kenan daga hijira. Za mu ji a ƙarshen darasi abubuwa da suka faru muhimmai a wannan shekara ta uku ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Ila ardin, zuwa ga wata ƙasa ko wani yanki, yuqalu laha Buhran, ana kiran yankin Buhran. Wahiya ma'adinun bil Hijaz min nahiyatil Fur'i. Ita wato wani ma'adini ne a Hijaz ta ɓangaren abin da ya shafi nahiyar Fur'i, wato yankin Fur'i. Faqama biha shahar Rabi'ul Akhir thumma al-Jamad al-Ula. Annabi alayhi salatu wassalam ya zauna a wannan guri tsawon watan Rabi'ul Akhir har ya shiga cikin Jumadal Ula min sanati thalithati min al-hijrati, a shekara ta uku bayan hijira. Thumma raja'a ila al-Madinati, sannan Annabi alayhi salatu wassalam ya dawo zuwa Madina, walam yalqa harban, ba a samu damar yin yaƙin ba. Su dama waɗanda aka samu labari suna shirin za su afkawa Madina. Kun san shi aikin musulunci, malamai sun ce abubuwa ne guda shida. Na farko imani, da shi ake wa musulunci hidima, imani. Na biyu ilimi. Na uku ibada. Na huɗu hali mai kyau. Waɗannan su ne asasin dukkan musulmi. Gwargwadon yawan waɗannan abu hudun ko ƙarancinsu, Gwargwadon yadda ka tabbata a musulunci da kuma gudunmuwar da ka bayar. Yawan imaninka da yawan iliminka da yawan ibadarka da yawan halayenka masu kyau su ne musulunci. In imani, ilimi, ibada, halaye masu kyau, makarimul akhlaq. To su ne duk da ka ji ana bayanin musulunci zaka ga ba a fita daga waɗannan abubuwan guda huɗu. Kuma duk wanda kaga Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka shi ne ko da ɗaya daga cikin huɗun nan, ko da biyu daga cikin huɗun nan, ko daga uku daga cikin huɗun nan, ko da huɗu daga cikin huɗun nan. Kuma gwargwadon dukkansu suna yawa, suna akwai mai yawa, akwai kaɗan. Akwai ilimi mai yawa, akwai imani mai yawa, akwai ibada mai yawa, akwai halaye masu kyau masu yawa. To wanda ya fika waɗannan huɗun kuma a nan ake auna wani ya fi wani, wani ya ƙasa da wani, wani ya sama da wani. Wani percentage ɗinsa a ciki bai wuce 10-10 ba, wani 20, wani 30, wani 40, wani ma har ya kai ulaika humul mu'minuna haqqa. To kuma aikin da za a yi da waɗannan abubuwan guda huɗu shine nashrul islam wa difa anhu, sai kuma yaɗa musulunci da kuma kare musulunci. To wannan abubuwan guda biyu da muke ta karantawa, yaɗa musulunci ne da kare shi. Annabi alaihi salatu wassalam shine Allah ya aiko shi duk duniya ta bi shi ta samu tsira. To kuma gashi inda ya fara kafa musuluncin a Madina ne. Su kuma duk kewayen Madinan babu wani guri da ya shiga addinin musulunci ya ƙarfi. So da haka so suke yi su yi ƙarfi su zo su tankaɗe addinin tun kafin ya kafa har ya reshe ya kai inda za shi. Shi yasa dole sai ya zama a cikin hazar, an zauna cikin shiri saboda za a iya haɗuwa da kowane irin barazana. To da haka wannan yaƙi ba a yi shi ba, amma dai an samu labari wasu suna shirye-shirye, tunda Annabi alaihi salatu wasalam ya tuttura masu leƙen asiri waɗanda suke ɗauko masa labarai. Za ga mutum yana kasuwanci da ɗan jakinsa yana sai da dabino, amma kuma yana ɗauko rahoto ne da ya ga wani barazana nan da nan sai ya rubuta wasiƙa ya ba abokin tafiyarsa cewa maza ka juya da gudu ka tafi Madina ka kai saƙo cewa akwai mahara ko akwai, kunda da babu waya, babu social, babu, dole sai dai mutum ya yi ranta da gudu, iya gudun da za ka yi. Wasu ƙasashe ne da suka ci gaba suka yi training ɗin tsuntsaye sai a aika musu wasiƙa. Yanzu akwai gurin da za ka ga suna amfani da shaho ko zalɓe ko mikiya wajen a yi mata training ɗin da za ta iya isar da saƙo, sai a ɗaura mata wasiƙar a ƙafa. In aka ɗaura mata wasiƙa a ƙafa, in aka tashe ta ita kuma ta san inda za ta. Tana zuwa sai a cire wasiƙa a karanta. Shine wato hanyoyin Twitter ɗin da ake cewa tweet ɗin, ai shine lokacin da abin da ake amfani da shi kenan a da, ko tantabara ko hasbiya, gwargwadon wacce za ta iya ɗaukan training. Ɗan adam Allah ya bashi fasaha da dabara da azancin da zai iya ɗauko abu a dawa ya zo ya koya masa al'adu irin nasa. Duk wanda ya ga waɗanda suke wasa da biri, wato ya san cewa ɗan adam ba ƙaramin basira gare shi ba. Ka koya wa biri Hausa, ka koya wa biri Turanci, ka koya masa Larabci. Na ga mai wasa da ɗan biri da Larabci yana ce masa irje sai ya koma baya, ƙum sai ya tashi, ijil sai ya zo ci har biri. Kuma na ga mai wasa da biri da Hausa zai ce masa kwanta, kuma wallahi sai ga ya kwanta, tashi sai ga ya tashi. To ni hikimar kalman tashin yake ganewa ko yaren ya ji. Kuma a ce masa yi zaman kaza sai ka ga yayi, tashi irin tafiyar kaza sai ka ga yayi. To haka nan zaka ga kare, ka duba yadda musamman kare ya fi abun mamaki a ce wannan. Kare fa har soja, har ɗan sanda, akwai ɗan sanda kare fa. Police dog, wanda duk zai iya gane mai laifi. Yanzu ma ana train ɗinsu su gane mai corona. Ka zo iya fa yanzu kafin a kai ka, kare zai gane kana da corona sai ya ca kanka. Eh, sai a ware mutum. Suna gane mai ɗauke da ƙwaya, wanda ya bugu da kaza da kaza. Ka duba irin wannan azanci da basira da Allah ya ba ɗan adam. Ko ba irin wannan ba, na ga har giwa ma. Na ga wani yana sarrafa giwa, yana ba ta umarni tana ɗauka, ya ce ta yi ta yi, ya ce ta bari. Kuma a nan ma wajen Sokoto na ga wanda yake sarrafa doki. Zai ce ma dokin tsaya ya tsaya, kwanta ya kwanta, tashi, ruga da gudu tsaya, kuma yana ji yana tsayawa. Kaga ɗan adam ba ƙaramin basira Allah ya ba shi ba. Kuma za ga an ɗauko abu a daji mai cizo ko mai faɗa, kaga an kawo shi gari an koya masa zaman gari. Kamar zaki ana renansa, a zaroni damusa ta zama 'yar gida. Ka ganta a cikin gida ana ta harkoki da ita, ba ta cizo ba ta yakushi, ta koma mage. Big cat.
Dama big cat suka ce ko. To kaga wannan wato basira ce ta ɗan adam. To da babu waɗannan abubuwan sai dai kai amfani da mutum, shi kuma ɗan adam ɗin sai ya ƙara gano basira, to me yafi ɗan adam sauri? Sai ga cewa to waɗannan tsuntsayen za a iya sarrafa su, a ba su wasiƙa su je su kai. To amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai amfani da waɗannan ba, sai mutane. Amma lokacin Annabi Suleiman ai ya aiki huda huda ko da wasiƙa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ya aiki huda huda da wasiƙa, ya je ya kai ma sarauniya Bilqis. To kun ga wannan shine a yaƙin da aka yi shi, aka kira shi Gazwatu Buhran. Na biyu, sariyatu Zaid bin Haritha. Shi kuma sariya mun ce yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wakili ya wakilce shi a je a yi atisaye domin a kare kafafe da kuma iyakoki na ƙasashen musulunci. Tun da ake tsaron iyaka, dole ka ware dakarun da za su dinga kare iyaka. Kowace ƙasa tun ma da kafin zuwan Turawa, kowane birni za ka ga yana da ganuwa. Wannan ganuwa ɗin ai saboda yaƙi ne, kada wani ya zo ya afko ya mamaye ku, ko ya zo ya ci ku da yaƙi ya ƙwace ƙasar garin ya mai da shi nasa. Kaga duk birane masu tarihi za ga suna da ganuwa. Kano tana da ganuwa, tana da ƙofofi. Bayan an yi katanga, ka duba girman Kano, amma haka aka dinga aiki da babu ma motoci, babu kaya, amma haka aka dinga, mutane suka dinga tara ƙasa, suka yi katanga ta kewaye dukkanin gaba ɗaya. Aka yi mata ƙofofi 12, kowace ƙofa kuma aka sa mata sarki, ba zai buɗe ba sai da izinin sarki. Haka nan Katsina, haka nan Daura, haka nan dukkan waɗannan manya-manyan ƙasashen su Haɗeja, su ina ne, duk za ga su Sakkwato, su Gwandu, duk garin da ya san haɗaɗɗe ne shi, to sai ya yi katangar da zai kare kansa daga mahara. Katanga ana yin ta iri biyu, wani a yi mai tudu, wani kuma a gina rami ya kewaye gurin. Shi ma ramin saboda maki kafin ya hauro zai sha wahala. Ko kuma a yi katanga doguwa, ko kuma a yi rami ƙato, wani kuma a haɗa biyun, a yi katanga kuma a jikin katanga a yi ƙaton rami. Wataƙila ma ƙasar ce aka ta ramin ce aka kwashe aka yi katangar, sai zama daga waje ya zama rami ga kuma katanga. Kaga duk yadda ka taho ba za ka iya shigowa da mutane mai yawa a lokaci guda ba. Ƙofofi kuma an yi su masu aminci, kuma an sa dakaru suna tsaron su. Duk da ɗan adam ya kare kansa daga harin ɗan uwansa ɗan adam. Ya ce hiya wa hiya akhiru wa anjahu dauriya lil qital. Yace wannan shine ƙarshe ko mafi cin nasara na dauriya, wato abin nan, wato atisaye da aka yi na qital na yaƙi, qama bihal muslimuna qabla Uhud, wanda musulmi suka samu daman yi kafin fita yaƙin Uhud. Wa fi Jumadal akhira, ita kuma wannan yaƙi an yi ta ne a Jumadal akhira sana salasa hijiriya, shekara ta 3 bayan hijira. Wa tafsiluha, yadda aka yi ta daki-daki, anna Quraishan, su Qurayshawa, baqiyat, sun ci gaba da wanzuwa ba'da Badarin, bayan yaƙin Badar, yusawiru halqalaqu, suna cikin firgici, walil da kuma firgita, suna cikin kunci da firgita, wato ba su da zaman lafiya, suna cikin ɗarɗar. Shine ba yake kira itrab, sai kira shi ɗarɗar, ana zaman ɗarɗar. Waja as-saifu, sai ga lokacin zafi kuma ya zo. Waqata raba mawsimu rihilatiha ila Sham, lokacin tafiyarsu kasuwanci ƙasar Sham yayi. Fa akhazaha hammun akhar, sai wata damuwar ta ƙara zuwa musu, domin su Quraysh ba sa noma ko ba su dogara da kiwo ba. Babban sana'arsu shine rihilatar shita'i was saif. Rihilatar shita'i was saif, fatauci, domin arziki a cikin fatauci yake. Za ka ga duk manyan 'yan kasuwan duniya masu fatauci ne. Akwai sirri a cikin fatauci. Za ka iya siyan abu daga Najeriya ka kai Cana ka ci riba mai yawa, kuma ka siyo daga Cana ka kawo Najeriya ka ci riba mai yawa. Wanda mai noma sai ya tsaya ya noma ya jira wata 3 ko 2, mai kiwo sai ya jira ta haihu ta girma. Amma rana ɗaya ɗan kasuwa sai ya gigita ka da wata ribar da zai samu. Dama shi kuma ma'aikacin gwamnati dama ya san arzikinsa a ƙarshen wata guda nawa ne. Shi tun da aka raba arziki an bashi nasa a rubuce, ba ma ya tunanin wani abu zai shigo. Ya arzikinsa kenan a kansa yake baje, ya haƙura bawan Allah. Kaga yana taiwa ƙasa da al'umma hidima, ya yarda da ɗan abin da za a bashi. Yasa ma'aikacin gwamnati in ya sa ikhlasi a ransa ba ƙaramin lada zai samu ba. Ka tsaya gyara wancan, gyara wancan, koyar da wancan, waye, ana ta hidimomin kuɗi kana kallo.
Dan bal ɗaya zo ya fi profesa 50 samun albashi. Ka gani? Anna Quraishan baqiyat. To shine ya ce a qala Sufyan bin Umayya, shi Safwan bin Umayya wannan mutumin ya cuta musulunci a farko, kuma a ƙarshe Allah shirye shi ya musulunta. Mun baɗe shi yana cikin waɗanda Allah ya azurta su da shiga addinin musulunci a lokacin da aka yi fatahu Makka. To sai ya ce ma Qurayshawa, huwa allazi nakhabathu Quraishun, shine wanda Qurayshawa suka zaɓa fi hazal am, a wannan shekara, liqiyadati tijarati ha ila Sham, ya jagoranci fataucinsu zuwa ƙasar Sham. Sai ke ce musu inna Muhammadan wa ashabahu awwaru alaina matajarana. Yace da Muhammadu da sahabbansa sun ɓata mana kasuwancinmu, yanzu ba mu da hanyar wucewa, tun za mu tafi kasuwanci Sham sai mun bi ta Madina. To kuma Madinan ga su kuma muna yaƙi da su, ba kuma wanda zai kana yaƙi da shi zai zo ya ga dukiyar ka za ta wuce ya ƙyale ka, kai ma an kaga tasa kama za ka yi. Saboda kan ana yaƙi kowa so yake yi ya ga ya illata wani ko ya tauye shi. Ba ku abin da za ka tauye mutum da shi irin ka riƙe masa tattalin arziki, tajfiful yanabe, ka matse shi, ka matse masa tattalin arziki, ka hana shi, don tattalin arzikin da shi ake komai. Shi za ka ga ake sawa ƙasa takunkumi don a hana ta walwala, a hana ta wato jin daɗi. Fama nadari kaifa nasna'u bi ashabihi, ba mu san yaya za mu yi da sahabbansa ba. Wa hum la yabrahuna as-sahil, gashi har yanzu ba su gushe ba, suna nan a can bakin gaba. Wa Ahlus sahil, su kuma abokan gaba ɗin nan, qad da'ahum, ya yi sulhu da su, wa dakhala ammatuhum ma'ahu, mafi yawansu sun shiga tare da shi cikin sulhu, sun yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fama nadari aina naslak, ba mu san aina nasluku, wace hanya za mu bi ba. Wannan mitin ake yi, ana tattauna cewa to yanzu hanya ɗaya muke da ita ta zuwa Sham, sai mun bi ta Madina. Madina nan kuma ga halin da muke ciki da su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya tare a can, kuma sannan ba zai yi mu wuce da kasuwancin mu ta kusa da shi ba. Sannan ta can bakin gaba kuma da za mu bi ta gefen teku, su ko mutanen gurin yayi sulhu da su, sun zama mutanensa su ma. Tunda an kai sulhu da mutum, kana sulhu da mutum, ai ba za ka ba makiyinsa dama ya shigo ta cikin ƙasar ka ba. Wa in aqamna fi darina hazihi, in muka zauna haka ba siye ba siyarwa, akalna ru'usa amwalina, za mu cinye kuɗin mu gaba ɗaya. Falam yakul lana min baqa'in, kuma dole mu wanzu. Wa inna ma hayatuna bi Makkata ala tijara ila Sham fi saifi wa ila al-Habashati fi shita'i. Suka ce mu kuma kasuwancin mu ya dogara ne gaba ɗaya akan kasuwanci, akan tijara. Kuma tijaran nan a lokacin zafi muna zuwa Sham, a lokacin sanyi muna zuwa Habasha. To yanzu ya za a yi kenan? Wadaratul munaqasha haula hazal mawdu, sai aka ci gaba da tattaunawa akan wannan mawdu'i. Faqala al-Aswad bin Abdul Muttalib, sai Aswad dan Abdul Muttalib ya ce ma Sufyan, tunakibu tariq ala sahil, ka wato ka musanya, ka juye hanyar, ma'ana ka kauce ma hanyar gaba din, ka bi wata hanyar. Wa khudh tariqal Iraq, ka bi hanya kamar za ka Iraki, sai kai kwana ka juya. Yanzu kawo misali mutumin da yake son ya je Kaduna amma ba ta hanyar Zaria ba, ta ina ya kamata ya bi mafi tsawo? Yana da hanyoyi da yama, amma duk suna da tsawo. Kagan baya son ya bi Zaria gaba ɗaya, zai iya dannawa ya nan ya tafi Bauchi, sai ya shigo ta Jos, ya kama hanya ta sami naka. Zai kuma iya bi ta nan dajin Falgore ma, ko ya bi ta nan. Zai kuma iya koma nan ta Funtuwa, ko ya bi ta Birnin Gwari, ko ya bi ta Ɗan Jane ne, da ina wace hanya ce wannan? Eh, Birnin Gwari, ta nan ma zai iya bi. Ka gani? Ta Birnin Gwari, tun da ya bi wancan sai ya koma Zaria. To kaga to haka ne, to ga hanyar da take asali ta ce hanyar, amma kuma ana ba da shawara ya za a yi a kauce a zagaye. Shine shawarar da shi wannan Aswad dan Abdulmuttalib ya ba Sufyan cewa ka kauce ma hanyar gaba din, wa khudh tariqal Iraq, ka kama hanya kamar za ka Iraki. Wa hiya tariqun tawila jiddan, sai dai ita tana da tsawo, takhtariqu Najdan ila Sham, ta keto ta Najadu har ta kai zuwa Sham. Wa tamurru fi sharqayil Madina, sai ka guce ta gabashin Madina za ka wuce.
Ala budin kabirin minha, kuma tsakaninka da Madina akwai nisa sosai, da haka ba za ma su ji labarinka ba. Wato wannan shine dabarar da aka fito da ita cewa a canza hanya, hanya tana da nisa amma a haƙuri a bi ta haka don ka a haɗu da su. Wa kana Quraishin tajhalu hadha tariqa kullal jahali, sai da su Quraishawan da ake ba su kwatancen wannan hanyar su ma ba su santa ba, ba san wannan hanyar ba. Wannan sai irin direbobi, in ana rigima a hanya zaka ga inda suke masu yawan bin hanya sun san hanyar da suke kaucewa idan hanya ko gada ta karye ko waye ko waye da sauransu. In ka biyu za su fitar da kai ta wani garin. Akwai lokacin da muka taso daga Gombe mun taho ta Birnin Kudu, muna ɗan wuto Birnin Kudu sai aka ce mana gada ta ɓalle. To akwai wata hanya da zaka bi sai ka koma ta cikin dutse, sai ka fita cikin dutse. In ka fita ta dutsen zaka iya koma ta Shiwarin, za kuma ka iya bi ta cikin garin na ka fita ta nan. To kun ga su masu sanin hanyoyi duk sanda aka samu matsala sun san hanyar da za su iya musanyawa da ita. Kuma yanzu koma ba haka ba, wasu hanyoyin ba su da kyau. Wata ran za mu tafi daga nan sai dai mu kama hanya mu tafi, mu bi ta Gaya mu je Azare. In mun je Azare sai mu bi ta Zabi ko Zabuwa, sai mu ɓulla cikin Misau, sai mu dawo ta Kare, sai mu koma ta Darazo, sai mu bi ta Duku. Ta fi kyau amma tana da tsawo. Na gani? To duk waɗannan hanyoyi ne da waɗanda suke bin hanyoyi yau da gobe za ka ga cewa suna ganin in hanya tana da kyau to wannan ta fi sauri. In ko ba ta da kyau, rashin kyan hanya kuma abu biyu ne. Na farko faffashewarta, na biyu kuma rashin tsaronta. Wata za a ganta ga ta nan fes amma ba tsaro, wata kuma gashi da tsaron amma kuma ramuka sun yawa. So in ka bi da mota sau ɗaya sai ka gigita motar komai kyanta. To saboda haka su Ƙuraishawa suna son su ga hanyoyin da za su bi su kauce ma, wato ba tare da sun haɗu da Madina ba. Fa ashara al-Aswad bin Abdul Muttalib ala Safwan an yattakhiza Furat bin Hayyan min Bani Bakar bin Wa'il. Sai ba shi shawara ko ya ba shi nuni cewa in zai yi tafiyar ya tafi da Furat bin Hayyan. Shi kuma wannan Furat bin Hayyan ɗin ƙwararren matafiyi ne, ya san hanyoyi da dama. So ya tafi da shi a matsayin dalil mai nuna hanya. Shi kuma daga kabilan Bani Bakar bin Wa'il yake, dalilan lahu, ya zai masa dalili. In an ce wannan shine dalili, wato wanda zai shige maka gaba yana nuna maka hanya. Wa yakunu ra'iduhu fi hadhihi rihla, ya zama mai taimaka masa a wannan tafiya. Wa kharajat iru Quraish, sai fatake ayarin Quraishawa ya fito, ya quduha Safwan bin Umayya. Jagora anan shine Sufyan bin Umayya, maimakon a waccan an sa Abu Sufyan. Akhizat tariq aljadida, ya bi tafarki wanda yake sabo wanda aka tsara masa. Illa anna anba a hazihi alqafila wa khuttati sayriha sara ila Madina. Sai dai duk da wannan abin da suka yi a ɓoye da wannan sabon map ɗin da suka fitar na ga hanyar da za su bi, har labari ya je Madina. To za ku ji ya aka labari ya je Madina. Wa zalika, to ga yadda aka labarin ya fasuna, aka ji labari aka je aka tare su. Wa zalika anna Salida bin Na'man, shi wannan Salida bin Na'man din kana kada aslama, shi musulmi ne. To ijtama'a, sai suka haɗu fi majalisi shurbin, dama kamar yadda ake majalisin shan giya ne, dama ne ake haɗuwa. In ka je duk ƙasashen da ba na musulmi ba ko kuma na musulmi mai rauni, za ga duk wata majalisa an ka je kofin giya za ka tarar da kwalba a kan teburi, ana hira ana kwankwada. In kuma na ƙasashen musulmi ne ko wanda suka ko sai ka ga kuma an sa shayi, shi kuma sai a kira shi maƙaha, maƙaha, ƙahawa daga ƙahawa, wurin da za a haɗu a sha shayi. Shi za ka ga Laraba suna ɗan zuwa da ɗan kofi a aje ɗan dabino a zo a sha ƙahawa, ɗan firi a samun ɗan kofi mai ɗan firi haka, ɗan ɗiga maka ɗan ɗaci ɗaci ka sha ka ɗan ci dabino. To ana hira ba za a yi bacci ba, kuma ana tafiya a watsake. To su kuma na ƙasashen da ba na musulmi da kuma garuruwan da ba na musulmi ba, ko inda giya ta zama kamar ruwan sha, da wani gurin kaje sai ga giya ta zama kamar ruwan sha. Uba ya ɗiɗɗika, ‘ya'ya su ɗiɗɗika, mata su ɗiɗɗika, kowa eh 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 ana shi ana ɗiɗɗikanta a gari dukkan kowa a buge yake a garin, duk kowa a buge yake, duk bugaggu ne garin. Wa zalika qabla tahrimul khamr, Wannan ku ya faru ne kafin ma a haramta giyar, saboda wato yadda giya ta shiga jikin Larabawa, Allah cikin hikimarsa bai ce a daina shan ta rana ɗaya ba, domin ka a jarabce su da abin da ba za su iya ba. Sai aka dinga bin su kaɗan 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 ana ragewa. In ka zo Suratul Baqara, me aka ce? Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ba a fito ƙarara an ce haramun ba, amma aka ce saɓanta ya fi amfaninta. Da suka ce a to tunda saɓo ya fi amfani mu mun daina. Suka ce a tunda dai akwai ɗan amfanin mu za mu ci gaba. Shikenan sai aka rage yawansu. Ana tafiya ana tafiya kuma sai aka saukar a cikin Suratul Nisa, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Aka ce to in zaka sha giyan ma kakka sha giya lokacin sallah. To no ne lokacin sallah? Akwai asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. To shan giya sai ya koma daga bayan isha zuwa asuba, nan kana da tsawon lokaci zaka iya watsakewa kafin asuba ta yi. To kuma ba za su sha bayan asuba ba, saboda kuma za su tafi kasuwa da kiwo da sana'a, nan kuma zuwa azahar. Sai ya zama tsakanin azahar da la'asar ba zai ka sha giya ba, don la'asar za ta zo. Kuma tsakanin la'asar kafin ba za ka sha, magariba za ta yi. Magariba ko da isha dab dab suke. Kaga an tsuke lokutan. To daga nan wasu suka kai da tsuke lokutan da aka yi, abin ya fita daga jikinsu. To sai aka zo da Suratul Ma'ida, aka zo da mataki na ƙarshe lokacin an ragu, wasu dai sun daina sha amma kuma cinikinta suke yi. Sai ka ga da asuba an ɗauko tulu kamar mutum 10, kowa da tulu a kansa zai tafi kasuwa. To sai Allah ya saukar da ya ayyuhal lazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala fa hal antum muntahun. Allah ya ta lissafo abubuwan da giya take na raba kai, na fitintunu, na kashe-kashe, na yaƙe. Sai ya ce wai ba za ku daina ba? Sabai suka ce mun daina. To wani har an je gidansa an dafa giya zai kai kasuwa, ana saukar da wani aya sai sabai suka dinga bi unguwa unguwa suna karanta ta. Sai kaga aka dinga fito da tulu ana fasawa. Wani ya ce Madina ta jiƙe sharkaf kama an yi ruwan sama. Duk mutane sun fasa giyar sun daina. An zuzzuba, kowa zubar da tasa. Akwai wani ma dukiyar marayu ce ya mai da ta giya zai kai kasuwa. Sai kuma ga aya ta sauka, ya ce ya Rasulallah, na riga na juya kuɗin marayu ya koma giya. To kuma yanzu gashi an haramta shan giya, ya zan yi? Ce sai ka zubar a kawai, idan ba su wani abu, amma ina tuttakhazu khallan fa qala la. Su ila rasul anil khamri tuttakhazu khallan fa qala la, ya ce babu. A dan so an zuba mata gishiri sai ta tsinke, in ta tsinke sai ta koma kunu. Yanzu ka sha ba za ta bugar da kai ba, amma kuma za ta yi maka, ta zama kunun zaki. Tunda dama giya ai kaga ko dabino ne ko inibi ko gero ko wake ko dawa ko waye, ko kuma a haɗa su, ko dabino da inibi a haɗa. Waɗannan dai abubuwan da muke ci a matsayin halal ɗin nan su ne kuma ake tato mayan daga jikinsu, an sarrafa su, aka tsamama su, aka tsima su. In suka tsimu sosai to sai su zama abin bugarwa kuma. Wa zalika qabla tahrimil khamr, wannan labarin ya faru ne kafin a haramta giya. Ma'a Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i, to abokin shan giyan nasa Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i ne. Kuma dama in kana son ka samu labari da sirri a wajen ɗan giya, bugar da shi. In ka bugar da shi zai tafi ɗan labari. To shi wannan da aka ya san labarin da aka kulla cewa ga hanyar da za a bi, da ya zo mashaya sha giya ya bugu, sai ya fara surutu, ai ku ba kuma sani ba, Qurayshawa suna can sun haɗa kaza, za su bi ta kaza, su bi ta kaza, su bi ta kaza. Shi kuma wannan abokin shan giyan nasa ya musulunta, amma bai daina sha ba a lokacin. Shi kuma sai ya ɗauka shi labari. Ai yana fita, bai bari ya bugu ba, yana fita sai je kawai je ce ya Rasulullah, na samu labari, wane ya bugu gashi can yana ta faɗa sirrin Qurayshawa, ka ji hanyar da suka bi suka bi. Sai Annabi sai yake cewa a tashi, a tashi bataliya. Shine aka tashi wannan bataliya ta mutum 300 ƙarƙashin jagorancin Zaidu bin Harisa, cewa su je su tabbatar labarin nan da ɗan giyan nan ya faɗa gaskiya ne. Walam yaku aslama izaka, shi kuma Nu'aymin din shi ma ya musulunta daga baya, amma a lokacin shi bai musulunta ba. Falamma akhazatil khamru min Nu'aym, da giya ta bugar da shi yayi marisa, Tahaddasa bi tafsili an qadiyatil ir, sai ya bayani dalla dalla na yadda fataken nan na Qurayshawa za su bi. Wa khuttatu sayriha, da kuma tsarin da aka bi ma na tafiyar nata duk a bigen ya faɗa. Fa asra asalitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Laraba akwai hadda saman nada, sai ka ga mutum ba sa rubutu sosai, amma duk abin da ya ji zai haddace kawo maka shi yadda ya ji. To wannan duk bayanin da aka yi, kun ga fa ana shan giya a yaji, amma duk ya haddace je kai labarin kuma daidai da yadda aka faɗa. Fa asra asalitun ila nabi sallallahu alaihi wasallam yarwi lahu alqissa, sai shi kuma ya gaggawa ya je kai wa annabi alaihi salatu wasalam wannan labarin. Wajahaza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li waqtihi hamalatan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato shirya wata bataliya qiwamuha mi'atu rakibin, sai gwargwadon yawan waɗanda aka tura mutum 100 ne, wancan shine na farko 300, wannan 100 ne. Fi qiyadati Zaid bin Harisa al-Kalbi, ƙarƙashin jagorancin Zaid bin Harisa. Asra'a Zaidun hatta da hamal qafilata bagatatan, ya koyi sauri ya je inda aka ce za su je din, ya je tare su a hanya, sai kawai suka ga bataliyar musulmi a kansu, sai gudu suka zubar da kayan suka gudu, suka gudu. Ala hina garratin, ba tare da sun shirya ba. Wa hina tanzilu ala ma'in fi ard Najd, lokacin sun sauka a bakin wani ruwa suna ba dabbobin su ruwa. Yuqalu laha Qarda bil fatahi was sukun. Fastawla alaiha kullaha, ya kamo ta duka. Walam yakun min Safwana wa man ma'ahu min harsil qafila illa al firar biduni ayi muqawama. Su ko masu tsaron wannan bataliyar da kuma shi shugaban ma ayarin, madugun ayarin, duk kowa sai barke da gudu, suka gudu suka bar kayan. Wa asiral muslimuna dalilal qafila, sai musulmi suka kamato suka ribato shi dalili mai musu hanya wanda ya san hanya din, shi aka kamo shi. Ashe kuma wannan kamo sai zai masa alheri, da ya zo sai ya musulunta. Shi sa duk wanda suke nesa da musulunci suke bata shi, da sun zo kusa sai kaga sun musulunta. So da dama tsorata su aka yi, aka dinga firgita su, aka dinga firgita su, da sun zo kusa sai kaga kuma sun ga ashe ba haka ba ne. To shi wannan Furatu bin Hayyan, wanda shine da jagora na abu borauriya hanya a tsere, sai kuma gashi an taho da shi. Wakila rajulain ma gairahu, akwai masu mutum biyu ba shi ba. Wa hamalu ganimatan kabiratan min al-awani wal fidda, suka ɗebo ganima mai yawa na ƙorai da azurfa, kanat tahmilu halqafilatu, wanda wannan wato fatake suke ɗauke da shi. Ƙuddira qimatuha bi mi'ati alf, an ƙaddara ƙimata ya kai misalin wato dinare 100,000. Dinare 100,000, duk dinare 1,000 daidai yake da miliyan 95, don shine ƙimar diran mutum. An kashe mutum dinare 1,000 ake bawa. To kuma an masa kima yanzu da kuɗin Najeriya kai miliyan 90 ko da bakwai ne? Miliyan 97. To miliyan 97 sau 10 wajen biliyan 1. To wannan kayan da suka aka tare ya kai kimarsa ya kusa biliyan 1 in ka auna shi da kuɗin Najeriya na yanzu. To wa qasama rasula hazihi ganima ala afradis sariya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan ganimar a bisa ɗaiɗaikun waɗanda suka je wannan yaƙi, su mutum 100 ɗin nan. Ba da akhazul khumus, bayan an karɓi khumusi wanda za a ba talakawa, kamar yadda Allah ya faɗa cewa an samu wannan dukiyar a raba ta, a rarraba su talakawa. Alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin bani sabi. Dama akwai kwamitin marayu, akwai kwamitin talaka, akwai masu ciwo, akwai marayu, akwai wanda iyayensu suka mutu, duk kowanne sai aka ce su zo su bi layi suka karɓa da aka rabar da ita. Su kuma dama kun san lokacin da za a yi hijira duk sun ƙwace dukiyar musulmi gaba ɗaya, sun sai da gidajensu, har gidan annabi an siyar. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fatawa Makka ba shi da gida a Makkan gaba ɗaya, an sai da unguwarsu. Haka suka yi wa musulmi da suka yi hijiran nan, suka ƙwace komai. Kuma ka zo za ka fita ma da kuɗi sai a ce mu ka zaɓi ɗaya, ko ka aje kuɗinka ka tafi, ko mu hana ka tafiya. Wata ce in na aje kuɗin za ku iyayen su ce eh, sai ya aje jakunkunan kuɗin gaba ɗaya zo ya wuce zikau ya kama hanyar Madina ko guzuri babu. Haka suka yi wa musulmi, suka tsiraita su daga dukiyarsu. Allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim. To shine a Aka raba ta ga waɗannan. Ba da akhazul khumusi wa aslama Furatu bin Hayyan ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan dan ba da hanya ya ce, to ni dama a sana'ata in zaka baro ne hanya in bi da kai, tunda yanzu Allah ya sa wannan ya tashi an kama ni, ni ma na musulunta. Ya kalma shahada, ya zawo cikakken musulmi. Har ya zauna ya kusan shekara 2 yana koyan addinin musulunci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga baya kuma ya tashi ya koma Makka da zama bayan an yi fatahu Makka. Wa kanan ma'asatun shadida, wannan bakin ciki mai tsanani ne ga Qurayshawa, nakabatun kabira, wata musifa ce babba a sabar Qurayshan ba'a da Badarin. Bayan Badar ba wata musifa ta faɗa Quraysha irin wannan. Ishtadda laha qalaqu Qurayshin, tsoron Qurayshawa ya ƙara tsanani, wa zadar ha hamman wa gamman, ya ƙara musu bakin ciki da ɓacin rai. Walam yabqa amamaha illa tariqani. To daga nan ba abin da ya rage musu sai su biyu, abu biyu, ko su saranda, ai sulhu da su, su bari ai musulunci, tunda su ba ci aka su shiga dole ba. Su matsalar su, su ba za su yi ba, ko ba za su bari wani ya ba. Ai duk wanda aka yi sulhu da su ba yau ragon ba musulmi ba ne su ma. Amma abin da ake so, ni musulmi ne, kai kuma ba musulmi ba ne, to ya za mu zauna a guri ɗaya? Kai kai naka, ni na yi nawa. In naka ya ce zai dawo nawa, ya dawo. In na ya ce ya gaji zai koma naka, shi yawa kansa. To me matsala? Su matsalar su shine kai ba za ka yi naka ba, sannan ko ba za ka yaɗa naka ba, ko ba za a bari wani ya zo ya shiga ba. Wannan ita ce rigimar da ta jawo aka zama ba za a zamana da su lafiya ba. To yanzu ya rage musu ɗayan biyu, in ma an tamtani a an gaɗar satiha wa kibriya'iha, ko dai su hannu daga jiji da kai, shine gadaras. An ce gadaras mutum mai jiji da kai, wa kibriya'iha da kuma girman kai, wa ta'khudh tariqal muwada'a, su kama tafarkin sulhu wal musalaha da kuma zaman lafiya ma al muslimina, aw taquma bi harbin shamila, ko kuma su shirya yaƙi na gaba gadi, tu'idu laha majd hattalid, wanda za ta dawo da kanta girmanta na dindindin na dacan, wa izza hal qadim, da kuma buwayarta wanda ya daɗe tana takama da shi, wa taqdi ala quwwatil muslimina, su karya ƙarfin musulmi. Dalilin da yasa kenan suka shirya bataliya ta mutum 3,000 suka taho za su ruguje Madina gaba ɗaya. Shine yaƙin Uhud da za mu bayani a gaba. Suka haɗo bataliya mutum 3,000. 3,000 nan daga ƙauyuka shela aka yi, aka yi yekuwa, aka yi sojojin karo-karo ake cewa ko menene? Eh, taron dangi, aka yi karo-karo. Wani ma cayi shi sai za a biya shi, aka ce an yadda za a biya shi. Akwai wani mutum mawaƙi da za ku ga a can baya mun yi bayaninsa, wanda aka kama shi a Badar, ya zo ya ta ba da haƙuri cewa wallahi yana da ‘ya'ya, yana da iyali, shi wallahi sana'arsa ce dama ya zazzagi mutane ya ɓata musu suna, tunda an yi nasara an kama shi wallahi ba zai sake ba, ya tuba ba zai. Za ku ji a can za su je su lallaɓo shi, a ce masa, ya ce a'a, ni nawa annabi alƙawari, kuma gaskiya ba zan saba alƙawari ba, ya mun ya kyautata mun, na fito ina ziga ku, irin maroƙa ne shi, ya ku jama'a ku fito a yaƙe shi, ku fito, ku fito ta can, kai jarumai, ku irin masu zigan nan ne. To da aka kama shi aka yafe masa, sai suka je suka ce masa yanzu to gashi za a fito yaƙi, ya fito ya ce shi ba zai fito ba, ya alƙawari. Suka ce kai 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 ba kai ba san ka da haka, kai mai jarumtar gaske, me kake tsoro to in ma an kashe kan, ba dai 'ya'yanka ba ne? Ya ce to zan ɗauki nauyin 'ya'yanka. Aka yi ta ziga shi dai iyadda shi aka tura gari gari ya dinga zuwa yana tattaro gayyato mutane. Yanzu kamar shi Wahashi, za ku ji Jubair bin Mut'im, akwai kansa Du'aimatu bin Mut'im wanda aka kashe shi a lokacin Badar, sai na Hamza ne ya kashe shi. To shi sai zo ya samu wannan bawan nasa, shi kuma bawan ƙwararre ne wajen harbi da jefa mashi. In ana irin gasar nan ta jefa mashi, awarwaro za a sa, amma in ya jefa mashi sai ya wuce ta ciki. Sai ce masa kai bawa ne, kaga baka da yanci, ka fita yaƙin nan kakka taɓa kowa, ba abin da ya kaka sai Hamza. In kai nasara ka kashe Hamza, to ni kuma zan yanta ka, ka zama ɗa daga can kama za ka zo a rubuta yarjejeniya an fidda kai daga bauta. Ita kuma yadda ta ce to ni kuma in ka kashe shi, bayan yancin da za ka samu, kaga awarwaron nan na wani gwalagwalai da ke hannuna, duk zan cire in baka, Duka gwal ɗin da ke jikina da sarƙoƙin wuya da na hannu da na ƙafa duk zan cire su in baka wanda nake kwalliya da su. Kun ga ai wani an zugo shi, ga 'yanci ga arziki. Ya fito da wannan niyyar, shi abin da ya fito da shi kenan. Shi bai fito don ya kashe kowa ba. Hamza kawai a nan 'yancinsa yake, a nan dukiyarsa take. Da haka shi da aka zo yaƙin ma duk duba ake, wai ina aka nuna ma Hamza, ya dinga bin Hamza. Shi ba ruwansa da kowa ya tare shi ma sai ya kau da kai, ce shi ba abin da ya kashe shi, mutum ɗaya zo gurin nan da shi sai ya kashe shi, sannan zai samu yanci kuma zai samu kuɗi.
Shi bawa ba a kashe shi ba ai.
Ni shi bawa ba a taɓa shi.
Shi za ka ga an ƙyale shi ta zagaya.
Eh, ta zagaya ba wanda ya taɓa shi, ana kamar shi to shi mai riƙe lema ne, mai kaza mai kaza ne, shi ba yaƙi ake zuwa da shi ba. Ko ba ga yana saran wani ba balle a ce to ba ga yana saran wani ba balle a ce kun shi bari a sare shi. To kun ga yadda aka yi. To haka suka fito da mutane har mutum 3,000 mayaƙa, wasu akan raƙuma, wasu akan dokuna, da kuma wanda suka ba da dukiyarsu don a zo a yaƙin. Duk za mu ji su a gaba. Bi haithu la yabqa lahum saytara ala haza wala zaka, ta yadda zai zama ba su da ikon rinjaye akan wannan ko akan wancan. Wa qad tarar makkata tariqa thaniya, to su mutanen Makka sun ɗauki tafarki na biyu, cewa maimakon su miƙa wuya ai sulhu, ƙara su tara bataliya. Dukiyar nan tasu da suka kuɓutar da ita a lokacin Badar, sai suka ce duk ribar da aka samu a cikin dukiyar ka kowa karɓi dukiyar, ya karɓi ribarsa, a tattara ribar ga baki ɗaya a yi amfani da ita wajen siyan makamai da za a afkawa Madina da yaƙi. Sai kowa iyadda. Tunda kun san ba a taɓa dukiya Abu Sufyan ba, yayi dabara ya wuce da ita, mun yi bayani a lokacin Badar. To sai suka ce to wannan ribar da aka samu a tattara ta a mai da ita, ita ce dukiyar da za a yi yaƙin da ita, tunda yaƙi sai da kuɗi, abin da za a ci da mazajen da za a ɗauka da abin hawa da makamai da abin da za a bawa iyali har a je a dawo, cikakken albashi da gwamnati take kashe biliyoyin kuɗi akan aikin soja. To haka tun da haka ake yi, sai an sai kayan yaƙi, sai an biya mutane albashi, sai an ba su abin da za su ajiye ma iyalansu. Fasdada israruha alal mutalabati bisa'ar, da haka sai tage wasu da kafe wasu akan cewa suna neman lalle sai sun ɗau fansa, shine sa'ar, ka ce sai ka ɗau fansa. To suna nan sun tsaya bi alal mutalabati wajen nema bisa'ar, sai sun ɗau fansa. Wata hayyu da kuma shiri lilqa'il muslimina, dan su gamu da musulmi fi ta'abi'atin kamila, cikin shiri cikakke, ka shirya su gamu da musulmi a shirye. Ba tasmimiha da kuma kafewarsu alal gazwi fi diyarim, cewa sai sun kai wa musulmi hari har gida. Fakana zalika, haka kuma abin ya faru, wa ma sabaka da abin da ya gabata min ahdasu tamhidil qawi, na wato shimfiɗa mai ƙarfi li ma'arikati Uhudin, wanda shi ya jawo yaƙin Uhud. To kun ji yadda su Qurayshawa suka yi. Akwai abubuwa a nan gurin kafin a yaƙin Uhudu, wannan tsakanin yaƙin zuwa Uhudu, a nan ne aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Hafsa ya Sayyidina Umar. Ita sunan mijinta Khunais bin Huzafa as-Sahmi. Ya je yaƙin Badar, sai aka bayan an gama Badar sai ya kamu da rashin lafiya sai ya rasu. To da ya rasu ta yi ta kaba wata 4 da kwana 10. Sai Sayyidina Umar ya fito yana nema mata miji. Kun san su da ba yadda muke ba ne ka jira sai wani ya ga yarka ya ce yana so. A'a, sun suka ga mutumin kirki sai mutum ya je ya ce ko kai ko ɗanka ga ‘yata kana so, ko shi ya je ya ce ina nema wa ɗana ‘yarka wance. Mun san da iyaye su suke tsayawa wajen haɗa aure, daga baya ne aka zara hannunsu. Sai ka jara suna cewa in dai babanki ne ya samo miki miji to auren dole ne, ke kamata ya bari ki zaɓo da kanki, amma in dai kika bari babanki ya zaɓo miki miji to ya miki auren dole. Kar ki sa hannun iyayenki kwata-kwata, sai dai ki ce musu kawai na samu, su kuma su ɗaura. To su ba su da aikin yi sai ɗaurawa. Kuma ta je ta samo wani gurɓatacce ya zo ya aure ta ya fara naushinta, kuma ta da gida tana kuka da ɗan kayanta. Baba ya min duka, ka ce to alhamdulillah. Baba ya zaka ce alhamdulillah, ba ke kika zaɓo shi ba, tun da yana naushe ki ba yake haƙuri ki koma. Isbir sabaran jamila, koma. Inda ita ta ɗauko mai manaushi.
To da mutunci ake bi in za a yi aure, sai iyaye su zo su ce to kai ni na da ya, kai kana da ya. To sai da na Umar sai ya fito kawai, sai ga cikin sahabbai wa zai tunkara, sai ya tunkari Usman. Kun san abin da ya sa ya tunkari Usman? Saboda lokacin matar Sayyidina Usman Ruqayya ta rasu. Usman lokacin ba shi da mata, ba a kuma yi maganar yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulsum da zai aura ba. Zaka sai ya tunkare shi ya ce Usman, akwai ‘yata Hafsa ta gama ta kaba, mijinta ya rasu, in kana so sai a daidaita, ka je ku daidaita da ita, in tana so kana so shikenan. Sai Usman ya ce ba ni lokacin dan yi tunani. Shikenan ya ta jiransa. Sai Usman sai suka haɗe ce wallahi kai haƙuri, na ga tuni a gaskiya ba zan aure yanzu ba. Shi kuma wataƙila yana harin ɗayar Annabi ya bashi ɗayar. Za ka ce ka yi haƙuri. Ya ce to ba komai. Sai tafi wajen Sayyidina Abubakar. Ya ce Abubakar, ka sai da muke da kai? Ya ce to akwai ‘yata Hafsa, ka je ka ganta, in kun daidaita shi kenan. Sai Abubakar ya shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba, kawai sai ya wuce ya tafi. Umar yana zuwa gida yana takaicin Usman ya ce masa bai shirya ba, Abubakar ya masa shiru. Kawai sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ɗan saƙo cewa yana son zai auri Hafsa. Ashe shi shirin da yake mata daban, shirin da Allah yake mata daban. Shikenan ya murna ya ce to, aka tambaye ta ai da gudu wanda annabi taɓa da gudu za ka aka ɗaura aure. To wannan a wannan tsakanin aka yi wannan auren Hafsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma dai a wannan shekara ne kuma Annabi ya auri Zainab bintu Khuzaima. Zainab bintu Khuzaima yar uwar Maimuna ce, ita kuma Maimuna ce mata Annabi ta ƙarshe. Kenan sai da aka fara auren Zainab bintu Khuzaima da Muhsin da Zainab sun kai biyar. Amma ita Ummu Kulsum yar Annabi sallallahu alaihi wasallam taɓa haihuwa ba. To bayan ta rasu ita ma, in mu ne yanzu can fa ka za a yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da ifi yake cewa da ina da ta uku da na baka. Lokacin kuma ya riga ya aurar da Fatima ga Sayyidina Ali. Kenan da ba dan Sayyidina Ali ya aure Fatima ba, da Usman za a ƙara. Shi ko Usman mutumin kirki ne, kowa zai so ya mu'amala da shi. Yace da ina da wata ƙara maka zan. Mu ko yanzu aka baka ɗaya ta mutu, aka baka biyu ta mutu, ta kai anya sai a ɗauka ma kai kake kashe, ko wata bala'i ne a gidanka yake kashe su. Amma da yake da akwai imani da mai da al'amari ga Allah, sai aka gama dama an samu damar ƙari ƙari za a yi masa. To wannan su ne wato abin da ya faru a wannan tsakani na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nace muku shekara ta uku bayan hijira akwai manyan abubuwa guda 13 da suka faru. Ya zo a cikin littafin Ahdasu Sirar Nabawiyya Khulasa. A cikin watan Muharram na wannan shekara ne aka yi yaƙin Gazwatu Najd a wajen can da muka yi Zu Amar, wani yaƙi da aka yi a wani guri da ake kiransa Zu Amar, gindin wani teku. Sannan a Rabiul Awwal na wannan shekarar ne aka kashe Ka'ab bin al-Ashraf, ba Yahudan nan mun yi bayanin kissarsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mutum biyar ƙarƙashin jagorancin Muhammad bin Masalamata. Sannan a cikin Rabiul Awwal dai a wannan shekarar ne Sayyidina Usman ya auri Ummu Kulsum yar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Ruqayya, kuma ya tare ta a cikin Jumadal Akhira. Sannan a wannan shekara din ne dai a cikin watan Rabiul Akhir na wannan shekara aka yi wannan gazwatul Hurqi din wanda aka yi shi a Buhuran wanda muka faɗa. A cikin Jumadal Akhira dai na wannan shekara ne aka tura Zaidu bin Harisa ya je wannan guri da ake kira Qarda, suka yi ganima na bataliyar abin nan Qurayshawa. Sannan a watan Sha'aban na wannan shekara ne Annabi alaihi salatu wasalam ya auri Hafsa ya Sayyidina Umar. A cikin watan Ramadana ne kuma na wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bintu Khuzaima ummu masakin. Kuma a watan Ramadana na wannan shekara ne aka haifi Sayyidina Hassan dan Ali, wato Nana Fatima dan da ta fara haihuwa. Kun san Hassan da Husaini ba tagwaye ba ne. Hassan ya girma Husaini da shekara kusan 1.5, sai bayan shekara 1.5 aka haifi Husaini, to ba tagwaye ba ne. A cikin watan Shawwal na wannan shekara ne kuma aka yaƙin Uhud, wanda shi za mu ji a gaba. Abu na 10 kuma, bayan yaƙin Uhud Musulmi suka fita wani yaƙi da ake kiransa Hamra al-Asad. Sai kuma abu na 11 shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan dai shekara za mu ji bayan an gama Uhud ne ya auri Zainab bintu Jahash, wacce aka ɗauro aurenta daga sama, za mu ji kissarta a gaba. A washe garin kuma auren Zainab ɗin ne ayar hijabi ta sauka. Da can ba a sa hijabi, sai dai a yi lullubi kawai kai a waje. To da hijabi ya sauka sai kuma aka fara rufe fuska a sa niƙabi, mata ba za a dinga ganin fuskokinsu ana ganin jikinsu ba. Kuma aka raba mata da maza. Da a cakuɗe ake a kasuwa, a ko'ina a cakuɗe ake. Sai musulunci ya zo ya ce to a ware mata. Kuma a wannan shekara ɗin ne dai aka saukar da haramcin giya. Za mu ji bayan Uhudu aka saukar da haramcin giya. To wannan su ne abubuwa guda 13 da suka faru a shekara ta uku bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu mahimmanci wanda tarihi yake kawo su. To Allah ya samu dace. Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyyan bil islam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam, tambaya ce muke yi akan mijina ne ya sake ni saki biyu. Na ukun kuma ya kasance baban shi da yayan shi ne suka tursasa yayi sakin. Ya yi saki uku kuma ya ce a fusace yake, gashi ina da ciki wanda ya kai wata 4 a yanzu. To shine muke tambaya yaya matsayin auren, shin za a iya komawa ko ku a'a? Ya ce na je na tambayi Malam Daurawa, inda ya ce akwai kome zan iya komawa tunda babansa ne ya tilasta shi to ya maida ni. Malam, menene matsayin kome na, shin zai iya maida ni? To saki da ya an yi shi ko? Kawai abin da ake gani shine kamar ba a yi shi da niyya ba ko ba a yi shi da zaɓi ba. An ƙwace wa mutum abu biyu, an ƙwace masa niyya, an ƙwace masa kuma zaɓi. Kamar an masa tilas kenan aka sa shi ya sakin. Mutum ya yi da'awar cewa wani ya tilasta shi ya saki matarsa, to dole sai an gan shi da shi ɗin da wanda ya tilasta shi da kuma ita matar. A ji me dalilin da ya sa shi ya tilasta shi ya sake ta. Domin wata rana su ma'aurata suna mana ƙarya idan akwai soyayya. In aure ya ƙare, mutum in ya ga cewa in ya samu wata ƙofa zai iya mai da ita, sai ya ce wallahi malam takura na akai ya sa na yi. In kuma ka bincika ka ga ba wani takura shi akai ba. To dole sai an ga cewa da'awarsa shi kaɗai ba za ta warkar ko ta gamsar a yi fatawa kan cewa je mai da ita ba. Dole yadda muka dinga a Hisba, in mutum ya zo da irin wannan cewa wani ya tilasta ni ko babana ko babata, ina son matata sun min barazana in ban sake ta ba kaza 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 kaza, to sai mu sa a nemo matar ta zo da waliyinta, shi ma ce ya zo da wakilinsa. Sannan kuma shi mahaifin da aka ce shi ya tilasta aka yi sakin, in zai zo sai mu sa ya zo, in ba zai zo ba sai mu tura wakilai su je same shi. Gafarta malam ko Alhaji ko ranka daɗe ko excellency ko waye, ya dangana ga title ɗinsa. Mun zo ne daga hukumar Hisba don mu yi an mana fatawa, don ba za ka ce an kawo ƙara ba sai abin ya ƙara rikicewa. An mana fatawa, to shine fatawar tana da alaƙa da kai muka zo mu ji. Akwai yaron da ya zo ya same mu ya ce shi ɗanka ne ko shi ɗan uwanka ne ko kana ƙarƙashi, yana ƙarƙashinka. To akwai matsala da suka samu da matarsa, kai fushi ka tilasta shi ka ce ya sake ta. To shine so muke ji hakan ne ko kuwa dai abin su ne na yara. Ni ce ƙwarai kuwa, ai wato da ya ƙi ma ai Hassan da na ɗauko. Na ce in bai sake ta ba, na ko wanda aka taɓa maka aka bashi bairan, aka bashi bairo, aka bashi littafi. Kuma uban ya ce idan baka sake ta ba sai na saki babarka kai. To sai ya sake ta. Kaga wannan ai an yi atakinsa. Wannan sakin bai yi ba saboda ba a bashi dama ya yi saki da zaɓin kansa ba. Kamar an masa sakin dole ne. Kasa akwai auren dole, akwai sakin dole. Muka ce wannan sakin bai ba, ba a bashi iko ba. Malamai ba su yadda awa mutum tilas ya fita musulunci ko a masa tilas ya shigo ko a masa tilas ya aure ko a masa tilas ya rabu da matar.
Duk wannan harka babu maganan tilas, la ikra fi din. To addinin ma gaba ɗaya ba a ce ai maka dole ka shigo ba, ko ba a ce ai maka dole sai ka fita ba. To ko balle aure da saki, wanda dukkansu abu ne na zaɓi. To kaga ba dalilin da muka ce to ba mu yarda da wannan sakin ba, bai ba, muka maimar da matarsa. Amma wani kuma da ya zo ya ce tilasta shi aka yi, babarsa ce ta tilasta shi, muka kira ta ce a ban masa tilas ba. Kiransa ne na ce matarka tana fita in baka nan, sannan kuma ta rena ni, tana min rashin kunya, sannan ga abubuwa da take yi, aka yi aka yi sulhu, ta ce ta daina. Shi ko ba mai zama ba ne, tafiye tafiye yake. Bayan ya tafi ta koma, da ya fita sai ta fita, ta daina jin magana uwar, sannan kuma ta rena kowa, kuma har mutanen unguwa suka ba da shaida. To shine uwar ta kira shi ta ce to ni yanzu kaga ba zan ci gaba da zama a gidan nan, ga matarka tana fita kuma ba ta jin magana ta, ta rena ni ba. Ko ka ci gaba da zama da ita ni tattara kana in koma ƙauyenmu, ko kuma ita tunda ta ƙi zama ka rabu da ita. Kaga me tilas anan? A gani muka ce wannan sakin ba na tilas ba ne. Shawara babarka ta baka kuma ka ɗauki shawarar ta kai aiki da ita, don haka ba magana tilas. Matarka ta riga kuma shawarar ta baka akan abu ne da uwar ce take da gaskiya, domin tana fita ɗin nan baka sani ba, ba ma wasan ina take zuwa ba, ko me take in ta fita, duk ba rahoto. To kaga wannan babaka akan gaskiya ta sa ka rabu da matarka. To kaga dole ba za a yanke a ce eh tunda ka ce tilas ba ne, saboda soyayya aure sai an rabu ake ƙara wata soyayya sabuwa, musamman ya zo ƙarshen nan. Kaka ji mutum yana wallahi akrama kalla, wato abin da ya faru ni sakin nan ma ban ma san na yi shi ba, kawai wato kamar matsa baki na aka ni na jin sihiri ma aka yi min na sake. Saboda yana son ta koma, ya dinga maka dabarar da zaka ji tausayinsa ka ce a to ai akwai wata fatawa da za a iya ɗauko ta a maimma da matarka. To wannan gaskiya yana buƙatar zama. Saboda haka abin da za su yanzu, akwai Malam Anas Madabo, sai su je hukumar Hisba in tana ji da ita da mijin nata, za su yi musu bayani, zan musu bayanin su 'yan Hisban abin da za su yi, su bincika su tabbatar da a wadda ta yi ta cewa sakin nan da aka yi tilas ne, to sai an bincika an tabbatar tilas ɗin ne. In ko ba tilas ba ne, to fa sai dai su yi haƙuri, don abin da yake da farko dama yana da ƙarshe. Saki uku ne, in an yi uku to kuma wanda ya ɗaya biyu har na uku da to na ɗayan ba tilas aka yi ba, na biyu ba tilas aka yi ba, wato a na uku ne ya samo tilas. Da amma bai taɓa sakin da bai a ce ko, amma ka yi har biyu duk wannan na ganin dama ne, sai a na uku za a yi maka tilas. Kuma wataƙila ka bincika akwai dalilin da ko da iyayen sun sa ya yi sakin tilas ɗin, akwai abin da ya faru bai faɗa ba, ita ma bata faɗa ba. Haka kawai iyayenka ba za su zo su ce ka saki matarka ba. Dole sai akwai wani abu, ko suna da gaskiya akan iyayen ko ba su da gaskiya, akwai wani abu da suka makalewa suka ce sai an sake ta dole. To kaga a cikin takardar babu wannan abun, ba wani dalili. Uwa ba wanda take so irin ɗanta, ba wanda take so kuma ɗanta ya aure, ko ba wanda take so irin ɗanta ya aure ya kyautata wa mata don a yabe ta a duniya cewa ɗanta yana da kirki. Amma in kaga uwa ta kafe akan sai ka saki mace, ko ta kafe akan ba za ka auri mace ba, to a ja ta gefe a tattauna da ita. Saboda mata suna samun labarin tsegumin da ku samari ba ku samu ba. Allah. Yanzu kaga wani da babarsa ta kafe akan ba zai aure yarinya ba, akai akai da matan nan ta faɗi me ta yi shiru, ta ce ita kawai dai ba zai auren ta. Da muka ga duk wannan bai yi ba, sai muka samu wata dattijuwa muka ce ta je ta same ta a ɓoye a irin gulman nan na mata, ta bugo mana cikinta ta ce. To da ta ga ta yadda da ita, sai ta ce ai ba na son in faɗa ne saboda shari'a, amma yarinya an ta taɓa yin ciki aka zubar. Ta ce amma ba zan faɗa a gaban jama'a ba saboda za a ce na yi ƙage, kuma su iyayen sun sani, shi kuma yaro bai sani ba. To ka gani? Ko kuma su ce akwai maita. Mayu ne, kasan mata da akwai mayu ne, kakar kakarsu can ta taɓa kama wata a gidan biki. To sai su riƙe wannan tarihin. Kai nan ka zo ka ga 'yan sakandare kana so, kana ta soyayya ko nan ya maruru ya waye, su kuma can suna bin wancan irku da sas, suna bin jini da nasaba, jini da nasaba. To wata ran kuma kace ta faɗi dalilin, sai ga dalilin Ba wani dalilin arziki ba ne. Yanzu wata da ta kafe ba za a yi auren ba, da muka lashe ta muka ji, sai ta ce to mu yanzu fi sabilillahi yana ba Fulatani ya je ya auro ba barbariya. Kanka duba dan Allah. Da muka ce au, kuma wannan abin haka ma za a yi? Ashe ba ma dan Allah kika hana ba. Wai ai su Fulani da Hausa Fulani ake cewa, ba Hausa bare bari ba. To da aka yi ta kaga wannan shirme ne. Wannan sai a ce mata ba to baba ai ke ma baki zo da jawabi na gaskiya ba. Wata kuma da ta ce kaya auren, da aka bincika sai aka ga wai ashe an taɓa yin faɗa a cikin dangin ita wannan babar yaron. To ƙawar ƙawar babar shi yaron ne, to suna faɗa da ƙawar babar tasa. Ita kuma ƙawar babar tasa da ta ji za a auren, sai ta samu ita kuma ƙawarta ita ce babar yaron. Ta ce yanzu muna faɗa, ba fa ita take, ita ba uwa yaron ce take faɗa da ƙawarta ce ta zo ta ce mata yanzu ke yanzu duk a yadda muke da ke, amma wancan muna gaba da ita, kuma wai har ɗanki ya auri yarta. Ita kuma sai ta shigarwa ƙawarta gabar da ake da ƙawar yaron, ta ce ba za a auren mu. To wannan da Allah a saurare ta, ka gani? To wani abin idan uwa ta faɗi dalili, sai ka ga dalilin ba na gaskiya ba ne, ba na shari'a ba ne, nasu ne kawai na mata. Wani abin kuma in kaga ta dage akan aka bi ta lulluɓe, sai a ga wani abu ne ya faru wanda ba sa son ya shigo cikin zuriyarsu ko cikin danginsu. Wani ma kuma da aka binciko, ashe yarinyar ma ba ta da uba na halal, ita tana da tarihi uwar shi wata wacce ta riƙe ta ba ita ta haife ta ba. To kaga duk irin waɗannan su mata suna da wasu labarai wanda ba za ka je su a social media ba, amma akwai wata shabaka tasu ta ƙarƙashin ƙasa wanda suke riƙe abubuwa da su, wani abin na daidai, wani abin ba na daidai ba.
Assalamu alaikum. Malam, ina da tambaya. Tambayar ita ce, kamar mutum ne ke neman yarinya da aure, to ita kuma tana da ƙarancin shekaru sosai. To maman ita ta so alaƙa, to sai ya zama maman kuna irin magana da ita akan yadda za a tafiyar da al'amarin yarinyar ta hanyar chatting haka.
Da uwar da sauran ake chatting? Ina gane.
Sakamakon wannan abin ne hanyar ce ta haɗa alaƙa.
Eh, na gane.
To sai ya zama wannan hanyar ce ake maganar irin yadda za a tabbatar da alaƙa, sai da yarinyar ƙarancin Shekarunta ba za ta iya ɗaukan waɗansu kuma uwar ita take son alaƙar sosai fiye da
shekarunta. abubuwan ba sai Ni na san uwan ma da ita take har test ɗin da za a wa sauran ita take rubuta a yar. Allah, ita take rubuta ta yar ba ta da wayo, ita take gaya mata ga lokacin da za ta buga waya, ga lokacin da, ga irin test ɗin da za ta tura, ga irin shigar da za ta yi. Ai shine ake son uwa ya zama ita take shirya yarta, take koya mata abin da za ta samu miji da irin maganganun da ake yi. Wata in ta kwaba maka wani abu ba ka ƙara dawa ba, sai kai blocking ɗinta ma.
Na'am.
To sai aka yaya?
To Shi ne kamar shi kuma yana da aure.
a ƙarshe.
Sai ya zama ita matar ita tana inkarin wannan abun cewa ai ba mama yake so, me yasa zai dinga chatting da mama?
Ko ita in ji matarsa kenan.
Matarsa.
Eh, cewa za a dinga yin chatting da uwa.
Da uwar.
Sai ta ɗauka koma da uwa ake soyayya. Za ma ta iya faɗa ta ce da uwa suke soyayya.
Sai ta kawo 'yan dalilanta. Dalilan da ta kawo kuma take nufin cewa da yake ita maman haka irin tana da ɗan shekaru, su mijinta yana da shekaru. Cewa ai wannan magana yana ɗan ɗebe mata kewa.
Ok, na gane. Ita matar dai tunda dama ita kishiya komai za ta iya faɗa. Ko?
Na'am.
Cewa wannan magana da ake yi tsakanin mai son yarta da ita, ita kuma tunda misali tsoho ta aura, shi ko bai iya social media, bai iya waɗannan kalamul hubbi ɗin ba. Saboda haka wannan saurayin yarta ta da suke maganganu da shi na yadda za a shirya auren yarta, to ita ta samu abokin hira ma da yake ɗauke mata damuwa.
Na'am.
To sai me to?
Ita tunanin ta kenan.
Eh, to sai ta ce mai a ƙarshe to?
Sai ta ce ita ba ta yarda da wannan alaƙa ba, kawai a yi alaƙar da yarinyar. Kuma wannan ita mama ita take ƙulla alaƙar yarinyar tunda yarinyar ba ta da shekaru.
Eh, to ta faɗi gaskiya kuma. Kamata ya a ce alaƙar da yarinya ake, amma ita uwar tana controlling ɗin yarinyar. Maimakon ya zama da uwar yarinya ake yi direct. Kamata ya a ce da yarinya suke magana, ita kuma tana koya mata. Ni wacce na sani ɗin ita ba da ita ake alaƙar direct ba. Ita take shirya wa 'yar. Kamar misalin ana waya, sai yarinyar ta buɗe hands free, uwar tana ji abin da sauran yake faɗa. Saboda haka Idan ta gama, ita za ta gaya mata amsar, ko in yayi test sai ta nuna uwar, sai uwar ta nuna mata, to irin wannan test ɗin an yi kaki ba da amsa, kawai ki shiru, zai kuma yin sabo. Ai ko sai ga ba awa ɗaya ka fursa ba. Akwai inda ake jan aji, akwai inda ake jan kafa, akwai inda ake jan kai, akwai inda ake jan kaza. Duk wurin ja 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 ɗin nan duk sai ta nuna mata ga yadda ake jan samari. Ba ko da yaushe in kika saki da yawa sai a wulaƙanta ki, in kika yi nisa da yawa sai a nisance ki, in kika shiga da yawa sai kuma ga kamar baki da daraja. So to kaga haka ya kamata ita uwar ta canza gaskiya. Shawarar da za a bata wannan, ita matar ita ma mai hankali ce, cewa kada deep alaka da uwan ta yi zurfi. In ta yi zurfi da yawa, to kaga kamar yadda ta faɗa cewa lalle wani abu zai iya shigowa da sauransu. Kuma akwai su waɗanda za ka ga matan aure ne, amma sai ka ga sun ce su ba su da maza masu lokaci, ko ba su da maza wayayyu, ko mazan su tsofaffi ne, ba su iya soyayya da lobal-lobal ba. Saboda haka suna son su samu wani daga waje wanda za su dinga hira da shi. Sai su samu saurayi su a ta hira, shi kuma dama ya buga waɗannan kalmomin. Akwai application musamman da zai je ya sauke na romance ake kira menene, messages, su zai je ya sauke kawai ya ta cilla mata uku, huɗu, biyar, diyar kirkita gidan. A gani? To wannan gaskiya ta faɗa. Shi sa aka ga yanzu auren wuf da auren caraf suka yi yawa. Wuf da caraf. Wuf dama su ne tsofaffin mata ne za su auri samari. Shi kuma caraf tsoho ne zai auri ya karama, caraf ya caraf da ita. Kuma yanzu haka ake su maza tsofaffi sun fi son su auri yara mata. Su kuma tsofaffin matan sun fi son su auri yara maza. To ka gani. Kuma haka ake a China, su China haka suke yi. Su ba haɗa tsoho da tsoho ko yaro da yarinya. Mafiya sai a tsofaffin sai a gauraya. Sai kowa ya tashi kowanne. To ka ji shawara wannan, ka sani sai ka ba shawara cewa.
Na'am malam. Malam, mahaifiyar da ta hana auren ba wai wani abu ba, ita tunaninta yarinyar wai za ta ɗauki ɗawainiyar karatunta, za ta dinga fita sakamakon kana da wata matar. Ta ce ita wannan shine dalilin. Ta fi son wacce take da aiki, wacce ba ta da wannan ɗawainiyar.
Kamar ya?
Ta, Eh, yana son yarinyar.
Wata ce daban kenan.
Wata ce daban ko kuwa tambaya ce dai ka tare shi?
Eh, duk dai mai joni ce.
Ok. To ai yanzu misali, tunda an ce yanzu a bashi shawara cewa alaƙar ta koma da yarinyar, ita kuma uwar ta dinga ɗora ta a hanya don da ita za a yi auren, ba da uwar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga inda uwa ake ta magana, yarinya ita ba a koya mata koyo ba kenan.
Na'am.
So ya kamata ya ta haɗa su da yarinyar suna magana, ita kuma tana koya mata har ta koyi zaman da abinci da girki da magana da haƙuri da sauransu.
Na'am. Na'am. Wannan mahaifiyar shi wanda zai auren ne ta ce ba ta yarda ya auri yarinyar ba saboda yarinyar tana da ƙarancin shekaru, ba ta da lokacin shi zai ɗauki nauyinta zuwa ta gama amin na higher institution.
To shine. Ok.
Kuma yana da wata mata.
Ita kuma babarsa ita ma sai ta shigo ciki.
Eh, eh, ta ce ita ba.
Bayan matarsa can ta ce a daina alaƙa da uwar yarinyar, a koma alaƙa da yarinyar kai tsaye.
Na'am. Na'am, na'am.
Ita kuma babarsa sai ta shigo cewa ba zai auri wannan yarinyar ba don ba ta riga ta gama karatu ba, za a ɗora masa nauyin karatunta.
Na'am.
Ita kawai wannan shine.
Shi ne kawai dalilin ta.
To amma ba dalili ba ne wannan. Mace ta yi karatu a hannunka ya fi ka ɗauko ta ta gama karatunta. Wacce ta gama karatunta fa ta gama shan wahalarta, ta riga ta dake ta goge, ko da kai ko ba kai ta san za ta iya rayuwa. An fi samun matsala da su. Amma wacce tana ga ka shigo ka tallafa wa karatun, wataƙila ma tana tunanin da ba don akwai ka ba da ba za ta yi nasarar karatun ba, kuma za ta dinga jingina cin nasarar karatunta gare ka. To sai ta fi kimanta ka akan wacce sai da ta gama komai ta samu aikinta tana aiki ka zo ka ce kana so. To wannan fa sai dai a zaman fatira shi in ba a sa aka ci ba. Ka zo da za ka zo saboda ta gama duk shan wahalarta, ta gama karatunta, ta nemi aiki, duk wani abu na wahala ta gama, har kuɗi ya fara shiga akawun ɗinta. To wannan da wuya ka iya juya ta yadda kake so. In ku ka ga ka juya ta yadda kake so, ita ce ta yadda ka juya ta. To da haka shi yasa yarinya a ce a hannun mijinta ta yi karatu ta fi kima, shi ma ya fi kima.
Kuma yana controlling ɗin karatun, kuma ya taimaka mata a karatun, kuma wataƙila ma za ta yi aikin, shi ya nemo aikin wanda zai dace da yanayinsa. So da haka kullum za ta dinga cewa ai mijina ya taimaka min ne karatu, kuma ya taimaka min ma na samu aiki. To kaga akwai wannan girmamawar. Kuma sannan sun shirya ma, tunda a hannunsa ta yi karatun, sun shirya yadda karatun ba zai ci karo da harkokinsu na gida ba. Kuma shi ma aikin sun shirya shi akan ba zai ci karo da harkokinsu na gida ba. Amma wacce ta gama karatunta tana aiki, wataƙila aikinta awa kusan 12 take a waje in ka auro ta. Yanzu wata ma'aikaciyar banki take gaya mun, ta ce, "Malam, mu fa auren mu mutum sai ya yi haƙuri." Ta ce saboda awanninmu da lokutanmu wata ran sai mu kai 12n dare a waje. To kaga in ba bayani aka yi maka ba, don ka ce mace tana aiki sai an tambaya wani irin aiki. Akwai aikin da awanninsa kaɗan ne, akwai aikin da awanninsa suna da yawa, akwai aikin da bayan an tashi ma sai an taho da fayil gida. So da haka in ka zo yauwa, check menene, check and balance, sai an zo da fayil gida, kuma kana zo kana uwar gida tana ina zuwa da Allah wasu aiki, master ɗina ne ya sa ni wani aiki, bari in ƙarasa da Allah ya haƙuri. Ina abinci na ce duba firji akwai wata Indomie ɗin da muka rage da safe, ɗauki kai warming ɗinta, yi warming ɗinta, ina zuwa da Allah bari in ƙarasa. To kaga in ba haƙuri gare ka kuma ka san ɗabi'ar aikin ba, kuma ba za ka iya haƙuri cewa ba ka da mata kawai rabi da rabi kake da shi. To shi yasa wannan ita ma uwa ya kamata a wayar mata da kai cewa hakan ya fi, zai fi tasiri. Waɗannan abin guda biyu yadda za a wayar da matar kai, abin da matar ta kawo gaskiya ne, cewa ya ci gaba da mu'amala da yarinya maimakon da mahaifiyarta. Ita kuma abin da uwar ta kawo ba daidai ba ne, saboda idan ta ce ba za a auri yarinya kana karama ba don ka a zo miji ya mata wahala, ƙara a bari sai ta gama wahalarta a waje a zo a auro ta. To wannan ko ba hikima. Wacce ta gama wahalarta a waje ba dole ne a iya samo kanta gaba ɗaya ba. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.